Nazarto, hankalto mai ilimanto, mai nazarto kan auren jika na yi ka.
Ina ta magana ka yi shiru. Ko wani abu ne ya faru?
Wani abu ne ya faru. Raina ne a bacci. Kin aikata abin da babu wani magidanci da zai so ya zo gidansa ya tarar an aikata haka. Dubi gadon can. Ya kamata ya kasance haka? Duk magidancin da ya zo ya tarar da gado a hargitse ba zai ji daɗi ba.
In dai wannan ne, ka yi haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara barin haka ta faru ba. Yanzu ma zan Kawai na gaji da ganin ta, bana son ganin ta kuma.
Ya kamata ki ba samu dalili, saboda ko Ubangiji akwai dalilin da yasa ya halicce mu don mu bauta mai, ko kuwa?
Ni fa ba ni da wani dalili, kawai na tsane ta ne.
To shikenan, kira min ita.
Amina.
Ki hanzarta kuma.
A duk lokacin da nake tare da kai, ina kallon ka ne a matsayin mijina. A duk lokacin kuma da nake tare da Habib, ina kallon ka a matsayinka na yaransa. Kwata-kwata ba na gane ina da aure.
Kin fiye zolaya wallahi. Banda ke ya za ki haɗa Habib a kaina?
Tuni matsayinka ya zama tsaiko, domin ba na gane ina da aure sai ina tare da kai. Tun lokacin da ka ziyarci shimfiɗata,
Wannan magana take kamar mafarki yake.
Ba mafarki ba ne Nazir, saboda wasu lokuta mafarki suna zama ƙarya. Ban taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda na so ka ba, kuma ba na jin akwai wani namiji da zai ƙara shiga zuciyata ya zauna.
Magana ki akwai kuskure a ciki.
Babu kuskure daidai da ƙwayan zarra. Duk da cewa Habib yana aure na, babu sansa ko kaɗan a cikin zuciyata. Yanzu haka ji nake kamar in bi ka.
Kinga, ya kamata ki tashi mu bar nan wajen tun kafin mai gidan ne gane halin da muke ciki.
Zancen ka dutse.
Na ga zaki wuce. Ba ki gani ba ne?
Na ganka.
To na ga zaki wuce ne ko magana ba.
Sannu.
Kan auren jika na yi ka.
Da fatan dai ka kammala duk shirye-shiryen ka na tafiya Thailand.
Na yi, amma ranka dai akwai wani hanzari ba gudu.
Okay, to.
Wato maganar aikin ofis yana nema ya jawo min matsala kan zamantakewa ta aure. Ya kasance ba ni da lokaci wajen iyalina, abin har ya kai ga ta gaza, ta kasa haƙuri. Shi ne daga cewa ya kamata in sanar da kai.
Amma dai ka bani mamaki, Habib. Ka bani mamaki matuƙa. Yanzu kai a wannan zamanin har wata mace za ta zo tana gaya maka ga abin da za ka yi. Kuma kai yanzu kai ka zubi tsabar ido na ka zo kana gaya min wata waye harkar aiki, abin da ka daɗe shekara da shekaru kana gina, wata mace za ta zo tana gaya maka akan wani kankanin biyan buƙatar ta.
Haka ne, amma kuma
Amma me? Amma me? Look, duk mutumin da kaga ya yi shura a rayuwa, idansa ɗaya a rufe ɗaya a maganar bacci ba ta bacci. Ra'ayinka ne ka biye wa mace, amma kuma ba a kowanne lokaci za ka biye mata ba, saboda ra'ayinsu yana shiga ciki. Saboda haka ya kamata ka tsaya ka yi tunani sosai a kai. Har za ka tsaya kana wani magana, magana banza, magana wofi.
Salamu alaikum. Yawwa, sannu. Lafiya lau. Ina gajiya. Mai gidan naki ko yana nan?
A'a, baya nan, ya fita.
Ikon Allah.
Ai, kya zauna ki ɗan huta ko?
A'a, ba zama na zo yi ba, ba zan zauna ba, dama zuwa ne in ga lafiyar ku.
A lafiya lau.
To haka nake so, alhamdulillah. Ai tunda na ji shiru ba a sake wani kai min ƙara ba, na san matsalar ku ta wuce. Alhamdulillah, haka ake so. Ai a zauna lafiya yafi. Alkhairi zan tarar.
Salima, kin je asibiti kuwa?
Na je.
Salima, ni fa mahaifiyar mai gidanki ce, kuma ke ma ƴa ce a gurina. Saboda haka bai kamata ki ɓoye min wani abu ba.
Ba abin da yake damuna, Hajiya.
To yanzu abin nake so da ke, ɗauko mayafinki mu tafi in kai ki asibitin.
A'a. Ai kya zauna ki ɗan huta ko? Idan ya dawo ai sai mu je.
A'a, ai ba zan wasa da wannan dama ba, in zo in tarar da wannan abin sannan in bari. Ɗauko mayafinki maza mu tafi.
Hajiya, cikin kuwa ya zai bani goron albishir? Ke ce ko kuma ita ce da kanta?
Albishir kuma likita?
Kwarai kuwa, domin na san ba ku yi tsammanin alkhairin da yake tattare da zuwan ku wannan asibitin. Salima ba ta ɗauke da kowace irin cuta, illa iyaka abin da kowace uwa take son ta ji ɗiyarta a tattare da shi. Wato shine Salima tana da juna biyu.
Juna biyu likita?
Da gaske kake likita?
Kwarai kuwa Hajiya, tana ɗauke da juna biyu har na tsawon kwana 62.
Lalle likita, ka cancanci ƙaton goron albishir. Domin ku na daɗe ban ga rana irin wannan ba wacce na kasance a cikin farin ciki. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, burina ya cika. Allah ka nuna mana wannan rana ta haihuwa mu sha suna.
Amma Hajiya, na ga har yanzu Salima bata nuna farin cikinta ba. Ko dai ta yi hakan ne don ta yi min rowa goron albishir?
Ai, Salima, likita wannan kawai ka ƙyale ta, ka san akwai alkunya ta sarakuta. Ita sai mun koma gida za ta yi mata farin ciki. Alhamdulillah, ai ba abin da za mu ce sai godiya. Ai wannan labari ne mai kyau, mun gode.
Duba muku abubuwan da na jocin ɗinsu wanda za ku ɗan sassaya haka da su ne za ku.
To shi kenan, sai ka ga goron albishir ɗinka.
So na gode Hajiya.
A can gode yana nan za ka gan shi.
A sauka lafiya.
Madalla, mun fa gode.
Na gode Hajiya. A sauka lafiya.
Je ka na yi ka, je ka na yi ka, auren je ka na yi ka daga ƙarshe yakan.
Ai na shigo ba.
Ikon Allah. Sannu da shigowa.
Wallahi ya gida.
Kai, alhamdulillah. Wato ka nuna min kai ɗa ne mai biyayya ga iyaye. Domin ko ka cika burina wanda na daɗe ina jiransa. Biyayyen dukkan buri. Ina tabbatar maka da cewa matarka Salima tana ɗauke da juna biyu. Lafiya? Kai da abin farin ciki ya sama irin wannan abu haka sak?
Ai da cikin murna ne. Godiya ta tabbata ga sarkin da bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Wanda yake azurta wanda ya ga dama cikin bayansa da haihuwa.
Alhamdulillah. Ai ba abin da za mu ce sai godiya. Jika? Kai, alhamdulillah.
Mai nazarto kan auren je ka na yi ka.
Ko kaɗan bana ku kwantar maganar mahaifiyata. Amma wani abu da na sani shine akwai abubuwan da gaskiya suna buƙatar bincike, musamman al'amari irin wannan mai rikitarwa.
Ni ko ban ga wani abu rikitarwa ba kawai dan likita ya tabbatar ina ɗauke da juna biyu.
Ba ki ga abin rikitarwa ba. To idan ku da gaske ne kina da juna biyu, abin tambaya nan shine, shin ina kika samu juna biyu?
Ban gane ba. Amma dai ka san ba a shan sa a ruwa ko? Kuma duk wanda ya gani ya san kai mijina ne.
Kin ga, ki daina ma wani wasa da hankali, kin ji? Ke kin san cewa ban taɓa ziyartar shimfiɗarki ba tun da kika shigo gidan nan.
Wannan kuma ko kasur kuma mahaukaci ya ji ba zai taɓa yarda da abin da kake faɗa ba. Kawai Habib, ka fito fili ka faɗa min ka tsani ni saboda ina ɗauke da juna biyu.
Zan gaya miki wani abu ɗaya. Abin da zan baki shawara shine ki daina jifa na da wannan haramtaccen kwan naki wanda kika samu a haramtaccen makwancin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Kin ji ko? Tun wuri ki je ki nemi mahaifinsa. Ha!
Gaskiya ne. Ko a kusa ko a nesa, baka da alaƙa da wannan cikin da yake ciki na.
Waye uban ɗan?
Nasiru ne.
Nasir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kin cuce ni. Kin ci amanar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi kyauta ba ko kaɗan. Me yasa zaki ɗauki wannan hanya ta yaudara saboda kawai kina so ki faranta wa Hajiya rai? Eh? Shikenan. Zan yi gaggawa zuwa in sanar da ita. Zan yi gaggawa zuwa in sanar da ita kafin wannan murnar ta shiga zuciyarta.
Kai, ai gaya miki irin farin cikin da nake ciki a yau. Ba zan iya kamanta shi da na ranar bikin Habib da Salima ba. Saboda haka za a shirya bikin suna irin wanda aka daɗe ba a ji labarinsa ba. Abawa, ai ke dai ki bari. Haɗaɗɗen biki za a yi, za mu gayyaci masoyanmu, ke maƙiyanmu ma su zo su shiga daula, su ga inda abin arziki yake. Ai murna ce da farin ciki, ba abin da za mu ce sai godiya. Alhamdulillah. Kai, na gode. Madalla.
Assalamu alaikum.
Sanda zo.
Yau na ji farin cikin da ko ranar aurenki da Habibu ban ji irinsa ba. Domin yau ce rana ta farko da na gamsu cewa ‘yata tana auren attajiri har ta samu kafar zama na dindindin a cikin gidansa. Allah, rada ka nuna mana wannan rana, Allah ka nuna mana ranar suna. Salimat, lafiya kuma na ga kina kuka? Ke da ya dace ki fi kowa farin ciki a wannan ranar? Haba.
Ni ma farin cikin ne ya sa ni kuka. Tun lokacin da likita ya tabbatar ina ɗauke da juna biyu.
A'a. To ai ni ma wannan farin cikin ne yasa na kasa zama. Sai da na zo gidan da ni ban ba da haka ba sai kukan nan. Ki haƙuri.
Salima, lafiya na ganki cikin yanayi na damuwa?
Ina fa lafiya.
Me ke faruwa?
Wallahi ɗazu mahaifiyar Habib ta zo ta tadda ni ina amai a karo na biyu.
Allah ya sa dai bata ganki kina aman nan ba. Dan na fi zargi cikin Nazir ne kike ɗauke da shi a jikinki.
Na nawa kuma? Sai da ta tilasta min ta ɗauke ni muka tafi asibiti. Likita ya tabbatar ina ɗauke da ciki.
Ciki wata 3? Ke ko Salima, ta yaya kika bar ciki har wata 3 a jikinki? Duk da dai ina na san kina shan magungunan tsaida al'ada.
Wallahi na sai ba tsautsayi ne kaɗai da ƙaddara. San an ce idan duk kayi yawa kai kawai ake karewa. Ni fa yanzu ma abin da ya fi tada min hankali yanda ta tafi tana farin ciki tana ɗaukin za ta samu jika.
Akwai mafita.
Yawwa.
Ina da wani doctor. Special doctor ne. Za mu je wurin shi, zai miki aikinki cikin minti 5. Ta faru ta ƙare.
Ba ku isa ba. Babu wanda ya isa ya zuba da wannan cikin. Duk da dai cikin shege ne, saboda shi ne farin cikin mahaifiyata. Kuma ba na so kowa ya san cewa cikin shege ne. Da fatan kun fahimta. Wanda ya taɓa cikin nan kuma zai gani.
Mai nazarto kan auren je ka na yi ka. Je ka na yi ka, je ka na yi ka auren je ka na yi ka. Mai nazarto, hankalto mai ilimanto. Mai nazarto kan je ka na yi ka.
Gana da shi.
Ga wannan. Hakkinka ne na ƙarshen wata. Kuma ina so daga yau na sallame ka aiki. Kana son ƙara ganin ka ko da a ƙofar gidan nan. Kana ji na ko? Ko ƙofar gidan nan mun yadda ka ƙara zuwa. Tashi ka je.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later.
Me yasa ke neman Nazir? Ko me Nazir zai ƙare miki? Dama kin ce kina buƙatar wanda zai taimake ki ne da kai miki zirga-zirga da kuma ɗawainiya da sauransu. Abin da ya sa na kawo Nazir kenan. Yanzu kuma na ga lokacin ya tafi yayi, na sallame shi. Na sadaukar da lokaci na akan duk wani abun zan riga miki. Akan me kike daga hankalinki dan ya tafi?
Habib, ai ka riga ka bar gini tun ran zane. Soyayyar Nazir ya riga ya shiga raina, kuma cire shi ba ƙaramin wahala ba ne wanda kai ya kamata ka shiga raina ba shi ba. Yanzu idan na ce zan cire shi zan iya haifar min da matsala a cikin da nake da shi da ni kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Je ka na yi ka, je ka na yi ka auren je ka na yi ka.
Nazir! Nazir, dan Allah zan roƙe ka wata alfarma. Dan Allah ka taimake ni ka dawo gidana. Wallahi har yanzu idanuwana ba su gaji da ganin ka ba.
Kin ga dakata. Ni ba zan iya ci gaba da tara kaina zunubi ba. Zunubin da yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunuban da Allah ya haramta a duniya. Wai ke tsan tambaye ki. Wai ki a rayuwarki ba kya tausaya min ne ga muwata da Allah a ranar lahira?
Ba laifinka ba ne Nazir, ni ma kuma ba laifina ba ne. Laifin mijina ne, saboda da bai tauye min haƙƙina ba da ba mu shiga halin da muke ciki ba. Dan Allah ka taimake ni.
Dakata. Wallahi na alƙawari ba zan sake zuwa wata gidanki ba.
Ba zan sake haɗa ido da matar da ta zama haramun a gare ni ba. Ba zan sake haɗa ido da matar da ta zama ba muharramata ba. Sannan kuma ba na buƙatar na ji muryarta domin ita ma haramun ce a tare da ni. Yanzu ji nake rayuwa ta gaba ɗaya ba ta da amfani. Ni a yanzu haka na gwammace da ma ba a halce ni a duniya ba.
Auren jika na yi ka, shi yasa nake kuka. Da na sani ashe ƙiya ce ta ritsa da ni. Na tsinci kaina cikin wani sarƙaƙiya mai wuyar fita. Halin ka miji na shi ya ja mini ba gaban kula.
Haƙuri kika kasa kin kauce hanya, ina mafita. Rayuwa yanayi na sauyawa, kin manta da shi. Kin ci amanar auren sunna bai kamata ba. Na ɗau aure matsayi na ibada, ke ko ba haka ba. Kin keta haƙƙina da na ilahu ba za ya bar ki ba. Ina darajar ki ba ta gare ni, kin wahalar da ni.
Wayyo, komai na aikata kai ne sanadi na cutar da ni. Mazaje suna kula da matansu amma ban da ni. Takalmin ka ya fiye ni muhimmanci a nawa gani. Tamkar ba ya mace ba haka na koma ba ka ji da ni.
Haƙuri kika kasa gashi ya kai ki gada na sani. Bakin ciki da cuta a zuciya kin kasa mini. Shin me zan yi wai ina zani je in samu magani? Cikin aure yau na rasa farin ciki sai hawan jini.
Miji na kai haƙuri dan Allah ka yafe mini. Wadda bar shi ɗan ita da saurara ta dalmiyar da ni. Ka ɗauki kan matsayin ƙaddara afuwa kai mini. Domin kwana gane dukkan kurena na gyara tuni.
Kar da ki jingina ɓarnar da kin kai da kaddara ban aminta ba. Allahu yayi hani ke koma kin kai ko addinin baki fahimta ba. Duk uzurin da zaki kawo sai dai aji ba wai a karɓe shi ba.
Gare ni samsam bani da ta cewa ka yafe mini.
Haƙuri kika kasa kin kauce hanya, ina mafita. Rayuwa yanayi na sauyawa kin manta da shi.
Habib, wasu abubuwa da na lura da su ba na jin daɗin yadda nake ganin suna tafiya. A ɓangaren ofishinka, wato abubuwa sun taɓarɓare yadda ina mamakin yadda kake tafiyar da ayyukanka da ba haka kake yanzu. Wanda wannan wato barazana ne ga karya tattalin arzikin wannan kamfani.
Menene yake faruwa?
A zahirin gaskiya akwai matsalolin da suke damuna. Amma ba zan iya ce ma komai a kai ba. Zan fi so ka samu mata kai sai baka tambaye ta. Tana da masaniya, za ta sanar da kai.
Sai ba.
Saboda matsalar da ke damuna tana daga cikin silar faruwar wannan matsalar.
Me ya haɗa ne sai ba da matsalolin da kake ciki?
In ka tambaye
Je ka na yi ka, je ka na yi ka auren je ka na yi ka daga ƙarshe yakan zama da na sani.
Hakika na ɗaukan ma kaina da alaba a kanmu. Domin na ɗaukan ma kaina nauyi mai matuƙar muni. Wannan maganin da shi nake amfani a duk lokacin da na buƙaci ka zama kusa da ni ko kuma ka kasance da ni a matsayina na matarka.
Na ce miki ba zan iya ba. Haba, wai me yasa kike min irin wannan ne? Na fuskanci ba kya buƙatar ki bata tashi sai lokacin da nake aikin da yafi kowanne muhimmanci a rayuwata. Wannan abin nan ne haka. Haka wancan lokacin kika samu kasu so mu yi asarar mutanenmu da muke aiki da su a Turkey. So ki dawo gidan zon tare a wajen ki? Haba. Menene?
Na san na ɓata maka, don haka na dawo in baka haƙuri. Allah ka yafe ni. Saboda ni ba zan so kowane irin business ɗinka ya samu matsala ba. Don Allah don Annabi ka yafe ni, ba zai sake faruwa ba.
Kin gamsu da haka?
Na gamsu da shi.
To, ba komai, je ki kwanta.
Amma don Allah kafin in kwanta, ina buƙatar ka sha wannan juice ɗin.
Na sha ne? Je ki kwanta mana, zan sha ne.
Babu kawai na yi niyyar in kawo maka ne because na san na ɓata maka. Just to make you happy.
Amma kai baka san hakan ba, kuma baka taɓa gane hakan ba. Wannan shi ne kasancewar shawarar da na ba ma ƙawata domin ta yi amfani da shi a matsayin yadda nake amfani da shi a kanka. Na ba ta shawara ta yi amfani da shi a kan Nazir domin biyan buƙatunta. Wannan ita ce damuwar da Habib yake ciki. Don Allah Malik, na tabbata a wannan lokacin da na bata wannan gurguwar shawarar shaiɗan ya ziyarci zukatanmu ne daga ni har ita. Domin ni ma inda na samu dama kamar yadda ta samu akan wannan yaron zan iya aikata haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Don Allah Malik ka yafe mu. Don Allah ka nema min gafara a wurin Habib don Allah.
Kaji.
Nazir, na rasa inda ka je ka ɗauko wannan ciwon zuciya naka. Kai da abu ba mai damuwa ba. Garin yaya haka wannan abu ya faru?
Hajiya, na aikata babban zunubi a rayuwata, wanda a sanadiyar shi ne na faɗa wannan cutar da nake ciki.
Eh? Wannan wani zunubi ne wanda ka aikata, Naziru?
Gogo, na ci amanar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan na ci amanar mai gida na Habib, wanda a sanadiyar shi ne yanayin matarsa har ta ciki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nazir, me ka aikata wannan abu? Eh? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.
Gashi wannan rubutu ne, gaba ɗaya za ki shanye shi, shi zai ƙara abin da yake ɗauke da shi lafiya, ya kuma zaunar da shi yadda ya kamata a cikinki. Yau wannan kuma jiƙa shi zaki a kwano, kwana 7 kina shan sa, shi zai baki sauƙi wajen haihuwa. Kai. Habib, yanar kana hawaye.
Umma, murna ce. Murna ce na irin soyayya da kika nuna mu da ban san ran da zan rama miki ba.
Kwan Allah.
Ba dalilin da yasa yake kuka ba kenan waje. Habib, lokaci yayi da ya kamata mu fito da gaskiya.
Dan Allah ki shiru. Ki shiru dan Allah. Farin cikin mahaifiyata nake so. Ba na buƙatar jin wani magana. Umma, dalilin kenan. Ya kamata in kai ki gida.
Kaga, wani maje ka kai ni gida, wai me yake shirin faruwa ne? Assalamu alaikum salam. Sannu da zuwa. Kin iso? Sannu.
Yawa, ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya, lafiya ƙalau.
Madalla.
Ina yini?
Lafiya lau na gajiya.
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Allah ya sa kin zo, don ya kamata dama a yi komai a gabanki.
Kinga. Wannan magana fa sirri ce. Ya kamata maganar nan ta zama sirri tsakanin da ke. Kin ji?
Me yake faruwa ne?
To, Hajiya, ni kaina a duhu nake.
Hajiya, hakika na gina aurena ba ta kyakkyawan hanya ba. Na gina ta ta gurɓatacciyar hanya sakamakon rashin samun kulawa da na yi daga wurin miji.
Habib, abin da ta faɗa haka ne?
Haka ne. Amma ba laifin ta ba ne. Laifina ne. Laifina ne saboda ni ne ban cika mata hakkinta yadda ya kamata ba.
Hajiya.
Hajiya!
Hajiya.
Hajiya!
Hajiya Hafsa.
Hajiya!
Hajiya Hafsa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hajiya Hafsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ni ma mutuwa zan yi.
Alaikum salam. Habib. Ya kai?
Na zo same ka nemi wata magana. Ina son sanar da kai cewa na shiga cikin wani nadama. Wadda wannan nadama ba na jin akwai ranar da ta bar jikina sai ranar da ruhi na ya bar jikin nawa. Sakamakon laifin da na aikata na kaucewa hanya, in saba wa Ubangiji, in fifita neman abin duniya akan hakkin da ya ɗora min na aure. Wannan ya sanadiyar rasa ahali na gaba ɗaya. Sakamakon haka, na zo in same ka in sanar da kai cewa gaskiya jikina ya mutu. Ba ni da ƙwarin gwiwa ko laka da zan iya ci gaba da wannan aiki da nake yi.
What? Ka san me kake cewa kuwa?
Na sani. A halin da ake ciki, kaga wannan takarda ta ce ta barin aiki, sannan kuma shiyata idan aka samu masu siya a sayar. Saboda ban ga amfanin neman kuɗin da ba zai amfane ni duniya da lahira ba. Daga yanzu ma ba na tunanin cewa zan iya ci gaba da irin ƙwazon da nake da shi akan aikin nan da nake yi. Wannan ita ce magana ta ta ƙarshe. Bayan wannan ba abin da zan iya cewa domin ba gudu ba ja da baya.
Kada ka manta cewa ni ma a wannan al'amari na yi asarar abubuwa masu muhimmanci a rayuwata. Kada ka manta cewa a dalilin wannan al'amari na rasa matata da na fi ƙauna a duniya tare da ɗan da ke cikin cikinta. Saboda haka ba kai kaɗai abin ya shafa ba, ya kamata ka gane wannan.
Kai haƙuri.
Habib.
Je ka na yi ka, je ka na yi ka auren je ka na yi ka.
Habib!
Je ka na yi ka, je ka na yi ka auren je ka na yi ka. Mai nazarto hankalto mai ilimanto. Mai nazarto